Yadda malaman makaranta a jihar Taraba ke rayuwa watanni 6 babu albashi. A rahoton da BBC Hausa ta haɗa, ya nuna cewa malaman makarantun firamare da ma'aikatan ƙananan hukumomi a jihar Taraba na ci gaba da kokawa kan rashin biyan su albashi na tsawon watanni 6. Wannan na zuwa ne a yayin da ake ƙara samun tsadar rayuwa sakamakon hauhawar farashin kayan masarufi biyo bayan ƙaruwar farashin dala a Najeriya. Ma'aikatan na cewa sai sun sha baƙar wuya suke riƙe kansu a halin da suke ciki sakamakon rashin biyan su haƙƙoƙinsu. Ɗaya daga cikin dubban waɗannan ma'aikatan ya ce sai an yi kamar za a magance musu wannan matsala, amma sai hannun agogo ya koma baya. Yanzu ta kai idan ka je karɓar bashi a matsayinka na malamin makaranta sai a hana ka idan a gane cewa kai malami ne, domin an san cewa ba za ka iya biya ba don ba ka da abun biya, in ji shi. Ita ma wata malama da BBC ta zanta da ita ta ce a halin da suke ciki suna ta kuka da 'ya'yansu don ba su da hatta abincin da za su ba su. A cewarta, yanzu ko neman aure malami ya je yi baya samun mai aurarsa, sai dai ya nemi bazawara domin sai ta riƙa ganin me zai ci me zai bata. Batun jinkiri wajen biyan albashi ga ma'aikata a wasu jihohin Najeriya dai ba sabon abu ba ne. To amma tsawon lokaci da kuma watanni da ake kwashewa ba tare da biyan ba ya sha bamban daga wata jihar zuwa wata. Su ma ma'aikatan ƙananan hukumomin jihar na cikin irin wannan yanayi. Don watanni 7 kenan suna aiki ba tare da iya rarrabe farko da ƙarshen watanni ba. Wannan hali da ma'aikatan ke shiga dai ya sa wasu sun fara yanke ƙauna da samun ingantacciyar rayuwa ta hanyar aikin da suke yi. Alhaji Abubakar Bawa shine mai baiwa gwamnan jihar Taraba shawara kan harkokin siyasa, kuma ya shaida wa BBC cewa ba shakka ana biyan su haƙƙoƙinsu. Amma ba zan iya ce maka ga inda aka tsaya ko watan da aka tsaya ba, amma ana ci gaba da biya. To kun ga kenan daga kalamansa za mu gane cewa ba biyan ake yanda ya kamata ba. Halin yanzu dai malaman makarantun firamare na zaman jiran gwamnatin jihar domin biyan su albashin watanni 6 idan aka haɗa da watan biyun shekarar 2016 da ba a biya su ba, yayin da su kuma ma'aikatan ƙananan hukumomi ke bin gwamnati albashin watanni 6. To Allah ya kyauta.